Ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. To a cikin shirin za a ji jami'an Falasɗinawa sun shaida wa BBC cewa an kasa cimma matsaya a sabuwar tattaunawar yarjejeniyar tsagaita wuta da ake yi tsakanin Hamas da Isra'ila. Shugaba Trump ya ce yana fuskantar ƙalubale wajen samun amincewar Rasha a yarjejeniyar tsagaita wuta da Ukraine. A Najeriya, kace na ce ya kaure kan wani hukunci na kotun ɗaukaka ƙara kan rikicin masarautar jihar Kano.
Akwai court order da aka bayar cewa a maintenance status quo ante, kuma tana nan.
Abin da ita hukunci yake nuna kawai a dakata da zartar da hukuncin da mu muka samu. Kuma me nasara tun da kes bai kare ba.
Tsohon gwamnan Kaduna Nasir El-Rufa'i ya ce yana fatan nan ba da jimawa ba manyan jagororin jam'iyyun adawar ƙasar za su bi sahunsa wajen komawa SDP.
Fatana da addu'a na shine duk shugabannin adawa, mai girma Atiku Abubakar, mai girma Peter Obi, Rotimi Amaechi, Rauf Aregbesola, kai duk ma shugabannin adawa gaba ɗaya su zo mu shiga jam'iyyar SDP mu sake yin wata APC ɗin.
To za a ji wannan filin Gane Mini Hanya, amma duka sai bayan kun sha cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Jami'an Falasɗinawa sun faɗa BBC cewa tattaunawar baya-bayan nan kan tsagaita wuta a Gaza ta game da cikas bayan gaza cimma yarjejeniya tsakanin Hamas da Isra'ila. Akwai batutuwan da aka gagara cimma daidaito duk da shiga tsakanin Qatar da Masar.
While Hamas says it's ready to hand over the last living Israeli
Wakilin BBC ya ce Hamas ta ce a shirye take ta saki mutum na ƙarshe da ke raye ɗan Isra'ila asalin Amurka da kuma sauran mutane huɗu 'yan ƙasashen waje da ke zama a Isra'ila da ta garkuwa da su a lokacin harin watan Oktoba. Sai dai Isra'ila na neman ta saki sama da haka da kuma bata gawakin duk mutanenta. Shugaban Trump ya ce samun amincewar Rasha a yarjejeniyar tsagaita wutar Ukraine na zame masa ƙalubale, amma kuma yana da yaƙinin zai yi nasara. Mr. Trump ya ce ana tawayoyi tsakanin gwamnatin Moscow da Washington kuma ana samun sakamako mai kyau.
It's not easy. It's a tough one. But I
Ya ce ba abu ne mai sauƙi ba, akwai wahalar gaske, amma dai muna kai domin ganin an kawo ƙarshen zub da jini. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya zargi shugaban Rasha da kaucewa hanyar diplomasiyya da kuma bullo da dabarun tsawaita yaƙin. Ita ma gwamnatin Birtaniya na ganin Putin na wasa da yarjejeniyar Mr. Trump kuma ba da gaske yake ba kan zaman lafiya. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce Amurka za ta kori jakadan Afirka ta Kudu a ƙasar bayan an zarge shi da nuna ƙiyayya ga Amurka da tsanar shugaba Trump. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Mr. Rubio ya ce jakadan Ibrahim Rasool ba shi da sauran dama a Amurka. A watan da ya gabata, Mr. Trump ya katse tallafin da ake baiwa gwamnati a Afirka ta Kudu bayan ya zargi ƙasar na ƙwace filayen manoma fararen fata. Sannan yana nuna jin haushin ƙasar kan kai ƙarar Isra'ila kotun ICC. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Dubin dubatan al'umma sun fito zanga-zanga a birnin Belgrade na Serbia wanda mashiryanta ke cewa za ta kasance zanga-zanga mafi girma da ƙasar ta taɓa gani. Masu wannan zanga-zanga na zargin gwamnati da rashawa da kuma neman bahasi bayan lalacewar tashar jirgin ƙasar da aka gyara kwanan nan. Mutane 15 suka mutu a watan Nuwamban bara lokacin da wani rufi ya faɗo musu a tashar. Shugaban Sabiya Aleksandar Vucic ya ce 'yan sanda su tabbatar da doka da oda da kama duk wanda ya ƙoƙarin tada husuma. An samu ambaliyar ruwa a birnin Florence na Italiya bayan tafkarwa kamar da bakin kwarya a jiya Juma'a. An rufe wuraren buɗe wato yawon buɗe ido da fitaccen ginin cocin yankin saboda tsananin ruwa. A yankin kogin Arno ambaliyar ta tafka barna, abin da ya kai ga arewacin Bologna an fuskanci zabtarewar ƙasa. Mutane da dama aka umarta su gaggauta barin gidajensu. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu soma rahotannin namu ne da batun Gaza, inda jami'an Falasɗinawa suka shaida BBC cewa an kasa cimma matsaya a sabuwar tattaunawar da ake tsakanin Hamas da Isra'ila. Akwai rashin jituwa tsakanin ɓangarorin biyu duk da tattaunawar ta ƙunshi masu shiga tsakani daga Qatar da Masar. Yarjejeniyar ita za ta tabbatar da ɗorewar tsagaita wuta a Gaza. Ga fassarar rahoton Rushid Abdu Aluf, wakilin BBC a Gaza.
A cewar wani babban jami'in Falasɗinawa da ke da masaniya kan tattaunawar tsagaita wutar, an kasa cimma matsaya a tattaunawa ta tsawon sa'a 72 Da aka samu gibi daga daftarin masu shiga tsakani suka gabatar da kuma martanin da ya biyo baya na Hamas da Isra'ila. A cewar jami'in, Firaministan Qatar da ministan harkokin wajen Masar sun yi zama kusan sau huɗu da kuma zama sau uku da ɓangaren Hamas da kuma wakilan Isra'ila domin neman daidaita saɓanin da kuma ƙoƙarin cimma matsaya. Ya ce fannoni uku ne aka samu saɓani. Na farko shine batun musayar fursunoni da waɗanda ake garkuwa da su. Hamas ta nace kan cewa ba Amurken da ya rage a hannunta ne kawai za ta saki, sai kuma gawarwakin wasu mutane huɗu cikin waɗanda ta kama a harin 7 ga Oktoba. Yayin da kuma Isra'ila ta buƙaci sakin mutum 11 da ransu da gawawwakin mutum 17, buƙatar da Hamas ta yi watsi da ita. Bangare na biyu na saɓanin shine batun kasancewar dakarun Isra'ila a Gaza, inda Hamas ta buƙaci janyewarsu da kuma ba da dama ga dubban Falasɗina komawa Gaza ta mashigin Rafa ba tare da tsananta bincikensu ba, buƙatun da duka Isra'ila ta ƙi amincewa da su. Daga ƙarshe Hamas ta buƙaci yarjejeniyar da ake son amincewa a yanzu ta zama wani muhimmin ɓangare na yarjejeniyar da aka ci 19 ga watan Janairu, yayin da Isra'ila buƙatar sabuwar yarjejeniya. Shugaba Trump na Amurka tuni ya barazana ɗaukar tsatsauran mataki Hamas muddin bata amince ta saki Amurkawan da ta kama ba.
A gaida Auwal Ahmad Janyau da fassarar rahoton Rushdi. To idan muka je Najeriya kuma, kace na ce da fashin baki iri daban-daban sun kaure tsakanin ɓangarorin da ke shari'a kan rikicin masarautar jihar Kano. Wani na zuwa ne bayan wani hukunci da kotun ɗaukaka ƙara ta yi a jiya Juma'a game da wata buƙata da wani ɓangare ya shigar ta neman a dakatar da aiwatar da wani hukuncin kotu da ya ce kotun tarayya ba ta da hurumin shiga rikicin masarautar. Daga Kano ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Zaharaddin Lawan.
Hukuncin kotun ɗaukaka ƙarar na jiya wanda ya ɗauki hankali ya samo asali ne sakamakon wani hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da aka yi a cikin watan Janairun shekarar nan game da hukuncin babbar kotun tarayya a Kano. Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi shine wanda ya garzaya gaban kotun da buƙatar a dakatar da aiwatar da hukuncin wanda ya shafi hukunce-hukunce biyu.
Duk sanda wata kotu ta yi hukunci, kana da iko ka je ka nemi dakatar da wannan hukunci in bai maka ba, domin ka yi appeal. Abin da ya sa muka nema saboda mun yi appeal. Akwai court order da aka bayar cewa a maintenance status quo ante, kuma tana nan.
To sai dai ɓangaren da suke sukan wannan hukunci sun ce sam ba su fahimci yadda hukuncin yake ba. Barista Ibrahim Wangida, lauyan majalisar dokokin jihar Kano da kuma kakakin majalisar, ya ce wannan ayi ba wani abin tashin hankali ba ne, kasancewar kotu dama tana da damar yanke irin wannan hukunci.
Abin da ita hukunci yake nuna kawai a dakata da zartar da hukuncin da mu muka samu. So idan ta bayar, ta amfani da damanta, tana da dalilin za ta bayar, me zai hana? Mu ma za mu iya mu samu hukuncin, ko su ma za su iya su samu hukuncin mu sa a dakata da shi yayi. Kuma me nasara tun da case bai kare ba? Ai su tafiya suka yi Supreme Court, case din su bai kare ba ai. Ai yanzu duk abin da za su nema a Supreme Court za su neme shi, tunda mu muka yi nasara a kotun appeal. Amma abin da kotun appeal ta ce ku dakata zartarwa. Amma ba abin da ya shafi masarautar mu, ba abin da ya shafi dokar mu ko kuma ya shafi zaman majalisa ko abin da gwamna yi, tunda ai ca aka yi a tsaya inda ake.
Amma su kuma suna cewa a tsaya inda ake ana nufin wato shi Sarki Aminu Ado ya dawo shine sarki, masarautu suna nan, abin da suke faɗa kenan.
Eh to wannan dai ita ce fahimtar su kenan, amma ni abin da muka fahimta a kotu, kar ka manta amma ca aka yi a koma hukuncin shi Justice Liman lokacin yana Federal High Court, ai shi ma ya tabbatar da cewa doka tana nan wacce gwamna ya sa wa hannu ta 2024. A hukuncin da ya faɗa ya faɗi wannan. Idan ka duba orders ɗin shi, order ta huɗu ya faɗa ya ce validity ɗin dokar yana nan. To ka once akwai doka, maganar a da Aminu bata taso ba, because a wannan doka ita ce ta cire Aminu.
Har yanzu dai babu wani bayani game da yaushe ne kotun kolin za ta fara sauraron ɗaukaka ƙarar da ɓangaren Aminu Babba Ɗan Agundi suka shigar. Rahotanni na cewa nan gaba a yau ne gwamnatin Kano za ta yi martani game da hukuncin kotun ɗaukaka ƙarar. Idan za a iya tunawa, a watan Yunin 2024 babbar kotun tarayya ta yi hukuncin cewa dokar da ta rushe masarautu a jihar na nan daram, amma kuma ta soke aiwatar da dokar wadda gwamna Abba Kabiru Yusuf ya yi, inda kuma ɓangaren gwamnatin suka ɗaukaka ƙara. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a nan kuma hukumar gidajen yari da a yanzu ake kira gidajen ajiya ko gyaran hali ta Najeriya ta ce ana samun karuwar yawan fursunonin da ke jiran a zartar musu da hukuncin kisa a sassa daban-daban na ƙasar.
Inda yanzu haka da yawa daga cikinsu sun kwashe shekara 10 zuwa 20 ba a aiwatar musu da hukuncin ba, abinda aka kiyasta ƙaruwarsu da kashi 98 cikin 100. Kamar yadda SCS Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa, kakakin hukumar gidajen yari ko kuma gidajen gyaran hali a Najeriya a jihar Kano, ya bayyana a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Wannan adadi muka kalle shi, za mu ga cewar wato a ƙasa ga baki ɗaya aka fitar da wannan adadi, kuma duk wanda aka yi masa hukuncin kisa to ya je kamar ƙarshe ne. Bangaren hukuncin kisa yana daga cikin ɓangaren da yake ba wa hukumar mu damuwa, domin akasari zaka ga yawanci gwamnonin jihohi ba su fiye son su sa hannu akan azartar da wannan hukunci ba. Wannan shine damuwar gida ajiya da gyaran hali ta ƙasa ga baki ɗaya, wanda kuma an ka duba misali duk jihar da ka kalla zaka ga da wahala a kai wata 1 ko wata 2 ba a yanke mutum hukuncin kisa kamar mutum biyar ko takwas ko makamantansu ba. Da ana aiwatar da hukuncin, to da za a sami wato sauƙi a ciki.
To amma ai akwai sababbin dokoki da aka bullo da su dangane da haka.
Shine ai damuwar damar da yasa har muka samu wannan sababbin dokoki, wanda dokar cewa ta yi duk mutumin da aka yi masa hukuncin kisa har ya ƙure dukkanin wata mataki na shari'a ya kai shekara 10, wato chief joji na jihar za mu mayar masa da shi, ya mayar da shi ɗaurin rai da rai. So in ka kalla misali akwai ɗan tarnaki a wannan gaba. Tarnaƙin ko shine akasarin waɗanda ake musu hukuncin kisan nan za ka ga suna da ƙarancin ɗaukaka ƙara zuwa kotun gaba. Wani za ka ga daga an masa hukuncin kotun ƙasa zai ce kawai shi ya haƙura ko ba zai ɗauka ƙara ba. So amma a dokar cewa ta yi dole sai ka tafi court of appeal. In court of appeal ta tabbatar da wannan hukuncin na kisa akan mutum, sannan mutum ya tafi Supreme Court. Ya je Supreme Court ma ta tabbatar da wannan hukuncin kisa akan mutum, to sannan sai mutum ya shekara 10. In ya shekara 10, to sannan kuma za a mai da shi wurin chief judge na jihar ya sauke shi daga hukuncin kisa zuwa hukuncin ɗaurin rai da rai. Haka dokar ta yi magana a kai. So in ka kalla akallan misali a mutum kamar 100, sai ka san bai mutum ɗaya ne ya qualifying, ya cancanci ya sami irin wannan gaba ba misali.
To amma ku ana ku ɓangaren ba wasu hikimomi ko wasu hanyoyi da za ku iya bi a samu mafita?
To hanyar da muke bi kusan ba za mu iya cewa hanya ce ƙwaya ɗaya, kuma wanda wani ɓangaren wani lokacin za ka ga an yi nasara akan wani lokacin za ka ga ba yi nasara ba. Misali kamar ɓangaren sulhu da sasanci, wanda bayan an tabbatar da hukuncin za ka ga an haɗa bangarori, misali kamar ɓangaren wanda aka cutar da ɓangaren wanda suka cutar ɗin, za a samu lauyoyi da masu unguwanni daga tai, za ka ga sun yi takardar yafiya ta cewa settlement agreement kenan, cewar mun yafe ba ma neman komai na haƙƙi da makamantansu a tsakanin jinin ɗan uwarmu. To wannan idan aka bayar, to mukan yi amfani da wannan takarda sai ga mun tura ta ɓangaren misali kamar yafiya Prerogative Mercy Committee na jiha ko kuma na tarayya, cewa wayannan wane da wane sun samar da sulhu a tsakaninsu, cewar ba sa neman komai da makamantansu, wanda su kuma kwamitin yafiya za su kalli wannan ɓangare, sai ka ga su kira wayancan, su tuntuɓi wayancan ɓangaren, su tuntuɓi wayancan ɓangaren, eh an sun tabbatar da komai da komai, ga sa hannun lauyoyi da komai, to sai ka ga an mika gwamnan jiha, shi kuma gwamnan jiha sai ka ga ya mai da mutum zuwa ɗaurin rai da rai, wani kuma ka ga ya mai da shi ya ma ce ya ɗaure zuwa wasu shekaru da makamantansu.
To hakan yana yin tasiri?
Kusan za a ce yana yi baya yi, inda dalili ba kowane ɓangare ne misali suke ɗaukar hakan ba.
To yanzu me kuke ganin ya kamata a yi kenan?
Muna kira ga su gwamnoni su shigo su kalli irin wayannan wanda aka yi musu hukuncin kisa. Wasu za ga suna da hukuncin shekara 30, shekara 20 da makamantansu, wasu sun zama mutanen kirki, su kalle su sauke su daga wannan hukuncin kisa zuwa hukuncin ɗaurin rai da rai, ko kuma wasu ma a iya samun sulhu da sasanci a yafe musu.
SCS Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa kenan, kakakin hukumar gidajen yari ko kuma gidajen ajiya da gyaran hali na Najeriya a jihar Kano. To idan muka sake koma kan batun Falasɗinawa, ƙasashen Somaliya da Sudan da kuma yankin Somaliland sun yi watsi da buƙatar Amurka da Isra'ila na tsugunar da Falasɗinawa a yankunan su. Tun da farko dai shugaban Amurka Donald Trump ne ya bayar da wannan shawarar 'yan kwanaki da rantsar da shi. Ƙasashen dai sun ce wannan matakin ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Kamfanin dillancin labaru na Associated Press ya rubuta cewa gwamnatin Amurka da ta Isra'ila na cewa sun yi magana da hukumomin ƙasashen Sudan da Somalia da kuma yankin Somaliland domin tattaunawa kan batun tsuguna da Falasɗinawa da yaƙin da aka gwabza tsakanin ƙungiyar Hamas da ƙasar Isra'ila ya lalata wa mahallansu a yankin zirin Gaza.
To sai dai jami'an gwamnatin Sudan sun yi watsi da wannan buƙata ta Amurka, yayin da gwamnatocin Somalia da Somaliland suka ce ba su ma da labari game da batun. Ministan harkokin wajen Somalia Ahmed Maulin Feki ya bayyana cewa a shirye ƙasarsa take ta sa kafa ta yi fatali da duk wani abu mai kama da haka, domin a cewarsa tamkar nuna wariya ce da kuma hana Falasɗinawa 'yancin zama a ƙasarsu ta asali. Abinda kuma ya ce gwamnatin Somalia na adawa da kore wata al'umma daga yankin su, kasancewar ya saba yarjejeniyar Geneva. Shi ma ministan harkokin wajen Somaliland Abdulrahman Dahir Adan ya shaida kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa tamkar Somalia babu wata tattaunawa tsakanin ƙasarsa da kowa game da sake tsugunar da Falasɗinawa. To sai dai ba kamar Somalia ba, ƙasar Somaliland ta fama da masu ikirarin jihadi na fiye da tsawon shekaru 17, inda a yanzu aka samu zaman lafiya a ƙasar tun bayan samun 'yancin kanta. Kuma gwamnatin ƙasar na fatan ganin sun ɗasa tsakaninsu da shugaban Amurka Donald Trump, kasancewar tana da manyan muradun da take son Amurka ta biya mata. Amma kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya Michael Zako ya faɗa a birnin Geneva cewa duk wani shiri na sauya kowace kabila matsugunni na daidai da share wata al'umma ne daga yankin da suka gada kaka da kakanni, abu ne da ba za a lamunta ba kuma ya saba dokokin ƙasa da ƙasa. Haka shi ma mai ba ƙungiyar fafutukar samar da ƙasar Falasɗinawa ta Hamas Tahir Alnono na da irin wannan ra'ayi, inda ya ce matakin kwashe Falasɗina daga yankin zirin Gaza zuwa Afirka abu ne da hankali ba zai ɗauka ba, kuma su da shugabannin ƙasashen Larabawa sun yi fatali da shi. Gwamnatin Isra'ila dai ta ce suna duba yiwuwar ba Falasɗina damar karɓar wannan sabon shirin sake tsugunar da su a bisa raɗin kansu, amma ba akan tilas ba.
A gaida Zubairu Ahmad da wannan rahoton. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin an ji jami'an Falasɗinawa sun shaida BBC cewa an kasa cimma matsaya a sabuwar tattaunawar yarjejeniyar tsagaita wuta da ake yi tsakanin Hamas da Isra'ila. To madalla, yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya ce yana fatan nan ba da jimawa ba manyan jagoran jam'iyyun hamayyar Najeriya za su bi shi zuwa jam'iyyar SDP da suka hada da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar na PDP da Peter Obi na LP da sauran jigajigai. Malam Nasir El Rufa'i ya kara da cewa burinsu shine samar da wata haɗaka kwatankwacin wadda masu hamayya suka yi a shekara ta 2020, wato shekara ta 2015, domin tunkara jam'iyya mai mulki ta APC. A filin na Gane Mini Hanya na wannan makon, Malam Nasir El Rufa'i ya shaida Usman Minjibir cewa baya da na sanin goyon bayan Bola Ahmed Tinubu saboda waɗansu dalilai guda biyu.
Ni dalilin da ya sa na ba Tinubu goyon baya, a gane, dalili ne wanda mutane da yawa, manya-manyan malamai, shehunnai daga ƙasar Yarabawa suka zo har Kaduna suka same ni, ba sau ɗaya ba sau biyu ba, suka roƙe ni mu ba shi goyon baya. Me yasa? Suka ce a siyasan ƙasarsu ana cutan musulmi, domin duk musulmin da ya fito yana jin tsoron nema, don in dai ce zai ɗauki vice president musulmi za a samu matsala. Saboda haka an fi son daga Southwest a ce Kirista ne ya fito. Su kuma suna ganin sun mafi Christians yawa, amma an danne su a siyasance. To Abiola ya kusa karya wannan abin, suka ce wannan bai yi ba, gashi yanzu akwai sarari, su suna ganin Tinubu zai iya cin zaɓe, suna roƙon mu mu ba shi goyon baya. Wurina suka zo, suna nan da ransu, kuma akwai masu aiki da su a arewacin Najeriya, su ma manyan malamai ne, suna nan da ransu. Wannan abu ya faru, na ce musu amma ni kada ku damu, na gane abin da yake damun ku, mu za mu ba da goyon bayan mu. So ni malaman addini su suka fara samu na. So addinance ni a gani na abin da muka yi ya yi daidai, domin a kudu maso yamma na Najeriya yanzu an nuna cewa musulminsu da kiristansu zai iya neman shugabanci ba tare da wani fargaba ba.
Batun daidaito ne ya jaka.
Precisely.
Amma a siyasance kamar kana da na sani.
A'a, ina zuwa. Ai ban gama ba, na ce dalili biyu. Dalili na biyu shine a jam'iyyar APC mun yi alkawari cewa bayan Buhari mulki zai koma kudu. Wasu da suke tare da Buhari suka fara yan kulle-kulle suna son su kawo dan arewa, muka ce ba mu yadda ba. Ni na shugabanci wannan laifi na ne in laifi ne.
Ka yarda da wannan
Ni na tashi na fito na ce ba zai yiwu ba. Mu mutanen arewa muna cika alkawarinmu, ba sai an rubuta ba, ba sai an je kotu ba. Abinda muka gada kenan daga Sardauna, Ahmad Bello, Tafawa Balewa, Makaman Bidda, JS Tarka. Mu muna riƙe alkawarinmu, ba za mu yadda ku don kuna son ku ci gaba da abin da kuka yi ƙarƙashin Buhari ba a ce mu mutanen arewa mun zama mutanen banza, ba za mu yadda ba. Ni na tara gwamnoni na APC muka haɗa kai, muka kuma yadda, muka gaya ma kanmu gaskiya Domin wanda ma suke nema ya gaji Buharin ba su ma ɗauki ɗaya daga cikin gwamnoni ba, abin da ya sauƙin kenan wani suka ɗauka. Na ce to in ana son ɗan arewa ya gaji Buhari, dukkan ku nan babu wanda yake so ko wanda is qualified. Badar ya sai form lokacin. Na ce kai me yasa ba a kira ka ba? An ce kai ne. Sai wani muka haɗa kanmu muka rubuta muka ce ba mu yadda ba, mulki dole ya koma kudu. Wanda duk wanda yan kudu suka ga dama suka ba mu, matsalar su ne, amma mu dai mu mutane arewa ba za mu yi magana biyu ba. To wa'annan abubuwa biyu shi yasa nake cewa bani da dana sani ko kaɗan. Amma abin da ke ɓata min rai ba ma da na sani ba ne, shine gwamnatin da muka ba goyon baya wanda muke da yaƙinin za ta yi tasiri, za ta yi abin kirki. Domin duba abin da Tinubu ya a Lagos, muka ce duk da matsalolin shi, duk mun sani cewa ai Chicago da me duk wayannan abubuwan kowa yana da yana da masafiya, amma muka ce look, in dai zai irin aikin da ya gyara Lagos a Najeriya, alhamdulillah, mu ba shi goyon baya.
Kuka rufe idon.
To ya kasa, ya gaza.
A yanzu haka ya gaza.
A yanzu ya gaza.
Yanzu idan ya kira ka ya haƙurƙuntar da kai, za ka haƙura ka je a ba shi dama?
Ai an wuce nan, alƙalami ya bushe.
Alƙalami ya bushe. To a lokacin da kake wancan magana, ni ka gaya min lokacin da muka yi hira da kai shekaru 2 da suka wuce, ka ce waɗancan dattawan arewa da suke ƙoƙarin rufe hanyar da Tinubu zai zama shugaban ƙasa, da ka kira su babu wani dattijo a arewa.
Alƙalami ya bushe.
Kamar har yanzu kana kan bakanka na wannan magana, babu wani dattijo a arewa?
A'a, ba cewa na yi babu wani dattijo a arewa ba. Ni na san mutanen da nake magana. Ba dattijai ba ne, 'yan siyasa ne. Kuma kuɗi suke karɓa su bi wannan ɗan takara ko su bi wannan jam'iyya. Ba don Allah ba, ba don arewan ba. Ni na sani. Na a lokacin ne magana na shekara na 62. Ko ina a duniya wanda ya kai shekara 62 ya zama dattijo. Dan kai shekaran ka 80, ni ba dattijo ba ne, kai ne dattijo. Kuma ni na fi ka gaskiya a area biyu. Na farko, ni na ba da kai na ma al'umma su zaɓe ni su ban ƙuri'a. Kai baka taɓa yi ba, baka iya ba, baka taɓa cin zaɓe ba. Kai ne kawai kace kai shugaban arewa ne, wa ya sa ka? Wa ya zaɓe ka? Na biyu, na yi aikin gwamnati. Kai wasunsu sun yi, na san abubuwan da suka yi aikin gwamnati. Don da wayanmu suka yi. Na yi aikin gwamnati kuma ni na san yadda na yi ƙoƙarin riƙe gaskiya a aikina da kuma advancing interest ɗin arewan da suke magana. Sai ka fito ka ce a'a, abin in dattijan arewa ne tsakaninsu da Allah na gaskiya, ai ya kamata su tsaya su ce gaskiya bayan shekara 4 na shekara 8 na Buhari mulki ya koma kudu. Haka dattijan arewa zai tunani.
To amma ka san an ce shi dattijo yana da hangen nesa. Baka tunanin wannan abin da kake da na sani suka hango?
Ba abin da suka hango, dan Tinubu ba su kuɗi ba ne lokacin da sun canza sun ce a yi shi.
To yanzu ka shiga jam'iyyar SDP, baka tunanin kana buƙatar su?
Wallahi ni al'umma nake buƙata. Duk abin da nake nema Allah nake roƙa. Kuma wannan abu na siyasa al'umma ake buƙata, kuma talakawan nan da suka raina, talakawan nan da suke raina suna cin bakinsu da albasa.
Albasa.
Wallahi sun san gaskiya, sun san wanda ya damu da su.
To yanzu menene hakikanin manufar komawar Malam Nasiru El Rufa'i jam'iyyar SDP?
Na baka dalili, na gaya maka dalilin da ya sa muka yi APC.
Me kake son ka cimma a ciki?
Abin da nake fata shine a jam'iyyar SDP abin da aka kasa yi a APC, a ƙwato ma talakawa da al'ummar Najeriya hakkinsu, a gyara musu tattalin arzikinsu, a gaba a fita da wannan rashin tsaro da sauransu. Abin da aka kasa yi ko kuma yanzu wanda ma aka yi daidai din wanda Buhari ya samu ya yi ana ɓatawa yanzu, mu gyara. Duk laifin da zaka ce zaka ɗora ma gwamnatin Buhari, dole ka ba su at least abu ɗaya, sun gyara aikin noma a Najeriya. Wannan gwamnatin ta zo ta buɗe ƙofa a shigo da kaya daga ƙasashen waje don a kashe manoman Najeriya.
Amma a lokacin da kake gwamnatin duk baka faɗi wannan ba.
Da ita wace gwamnati?
Lokacin da ba a samu baka bar jam'iyyar ba misali.
A'a, ya za ka ce ban faɗi wannan ba? Na gaya musu, ko ina da dama, na san shugabannin, ina magana da su, ministocin shi ina magana da su, shi kan shi Tinubu ina magana da shi. Na gaya musu wannan abun ba daidai ba ne. Kuma ko gwamnatin Buhari in ka tuna, akwai wasiƙa da na rubuta mishi da na ga wasu abubuwa ana yi ba daidai ba. Ni babu yadda za a ga abu ana yi ma ƙasar nan ba daidai ba in yi shiru. Idan na faɗa, na faɗa, na faɗa ba kai magana ba, zan fito waje duniya ta sani.
To wannan ya sa ma suke ganin ita kanta wannan gwamnatin ta ƙi ta yadda ta jawo ku kusa. Irin ku ba kwa gani ku shiru, ba kwa ɗauke kai duk da kuna cikin gwamnati.
To kila, amma haka wannan laifi ne? Ka ga abu ana yi ba daidai ba, yana ɓata al'umma, yana ɓata ƙasa.
Amma kana gwamnatin kuma.
Waɗanda suke neman aikin gwamnati don su cefane su ne in suka shiga ko me aka yi sai su shiru. An ce wai in kana cin abinci kar kai magana. Ni Ni ban shiga aikin gwamnati don in ci abinci.
To yanzu a SDP ma ba ka yi shiru ba kenan?
In ba a yi daidai ba, ko ina nake zan yi magana.
Za ka yi takara?
Ban sani ba. Ai ba ni ne zan ce zan takara ba. Jam'iyya ce da mutane su ne za su ce ka zo kai takarar wannan ko wannan, ko takarar da na yi na baya na gwamna, ai mutane ne suka je suka samu Buhari suka yi convincing din shi, shi ya kira ni ya ce ka je kai takara. Kuma ni ban ma so in yi ba, domin ni ban taɓa takara, ban iya ba, kuma tsoronta nake.
Mutane za su so su san shin Malam Nasiru El-Rufa'i yana da ubangida a siyasa?
Me ya ubangida?
Wanda zai ce kayi kayi, bari ka bari a siyasance.
Babu, babu. Ina da masu gida waɗanda duk abin da zan yi babba sai na shawara da su, kuma duk abin da suka ce min kar ka yi, ka bari, kar ka yi, zan bari.
Kamar su wane ne?
Shugaba Buhari yana ɗaya daga ciki.
Banda Buhari sai wa?
Akwai mutane biyu, amma ban san in faɗi sunansu don kar a matsa musu.
Wataƙila tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar na ciki. Ana ganin cewar a baya kamar kai masa butulci irin na siyasa. Yanzu kuma sai gashi ana ganin ku a tare haka. Mutane da yawa su nema kallon mutumin mai tsalle-tsalle wanda baya iya ajiye wilaya shi wuri guda. Me zaka ce?
Well, Vice President Atiku Abubakar mun yi aiki da shi, mun yi aiki kuma na ji daɗin aiki da shi, kuma I believe ya yi babban gudunmawa a shugabancin Najeriya. Amma ni ban taɓa mishi wani butulcin siyasa ba, because siyasa ba ta haɗa mu, aiki ya haɗa mu. Amma a cikin aiki idan na ga yayi ba daidai ba, ko shi wane ne, zan gaya mishi.
Kamar ana
Na gaya ma Buhari, na rubuta mishi, kuma na gaya mishi mani da baki. Kuma da muka kasa a yadda da juna kan maganan canza kuɗi, na kai shi kotu. Kuma Buharin kenan wanda ba wanda nake ba girma kamar shi. Amma da na ga ƙasar ce ake cuta don shawarwari raunannu da mutanen Central Bank governor suke bashi, na gaya mishi, na je kotu, kuma na gaya mishi zan je kotu, na gaya mishi.
Yanzu alaƙa ku da Atiku tana nan daram kenan?
Ni kamar yadda na gaya maka, mutane ne suke fitowa suna cewa Atiku an butulce shi. Me wani butulci aka yi mishi?
Kamar ana tunanin an yi amfani da kai lokacin Obasanjo an kuntata masa.
Lokacin da ya samu matsala da shi da shugaba Obasanjo, mu mun zauna dukanmu masu aiki da Obasanjo, mun tsaya mun duba all the facts, wane ne ya fi gaskiya, muka ce Obasanjo ya fi gaskiya. Ba maganan arewa ba ne ko kudu, Obasanjo ya fi gaskiya. Amma wannan ba siyasa ba ne, maganan wurin aiki ne. Kuma mun gaya mishi, kuma ya san dalili. Kuma yau ni da Atiku ai muna tare. Idan da haka ne halina, me yasa yanzu muke tare? Ya san gaskiya.
Akwai yiwuwar Atiku zai koma SDP kenan?
A wannan sai ka tambayi Atiku. Amma fata na da addu'a na shine duk shugabannin adawa, mai girma Atiku Abubakar, mai girma Peter Obi, Rotimi Amaechi, Rauf Aregbesola, kai duk ma shugabannin adawa gaba ɗaya. Fata na shine su zo mu shiga jam'iyyar SDP, mu sake yin wata APC ɗin, amma ba tare da an yi maja ko an rajistan sabon jam'iyya ba. Ga SDP nan, jam'iyya ce ba ta da matsala, ba ta da abin nan, mu je mu shiga mu fuskanci wayannan mutane.
Daga ƙarshe, idan muka koma jihar ka wadda ka kammala wa'adinka na shekaru 8, Kaduna. Yawanci bisa al'ada an saba in gwamna ya kammala ya bar wani ko ya ɗora wani, akan ɗan samu dogon lokaci kafin a fara samun sato kasa katsi. Sai gashi kai da Malam Uba Sani an ji ku. Me ya faru?
To, ina jin Uba Sani ya kamata ka tambaya, domin ni da na gama gwamnan jihar Kaduna, tun ma kafin gama na gaya mishi cewa na gama, ba ruwana da kai. Ban hana ka ki neme ni ka nemi shawara ba in kana so, amma kar ka zo ka ce min in baka kwamishina ko in baka kaza, ba ruwana. Na gama aikin wannan da alhakin mutane ɗauka ga ta istighfari ko in nemi su, ba zan shiga in ɗauki nauyinka ba, ka je ka ɗauki nauyinka. Na ce masa Kaduna ma ba ma zan shigo ba sai bayan watanni ko shekaru. Saboda haka na bar shi. Ni ba godfather ba ne, ban da interest, ba na son nauyin.
Wasu na tunanin ma kamar ko so kake kai ta juya akalar Kaduna daga Abuja.
Ya faɗa.
Shi yasa aka samu wannan.
A faɗin me ko waya ban ma uba, ba ruwana da shi.
Wanda ya koma jam'iyyar kenan. Kuna iya zuwa shafinmu na bbc.com domin kallon bidiyon wannan tattaunawa. Haka zalika akwai bidiyon a shafukanmu na sada zumunta. A shafin namu na bbchausa.com akwai menene zai iya yin tarnaƙi ga shirin tsagaita wuta tsakanin Rasha da Ukraine. Akwai falalar karatun Alkur'ani a watan Ramadan da kuma hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta sake kan rikicin masarautar Kano. Akwai Arsenal da Bayern Munich na zawarcin Williams, sai Chelsea ta amince da cinikin Isugu. Akwai gwamnatin Najeriya ta musanta kashe Kiristoci Da ganga a hare-haren 'yan fashin daji. Da gangan a har-haren 'yan fashin daji nake nufi. To ƙarshen shirin kenan na wannan lokaci da Awwal Ahmad Janyau ya haɗa mana. Sai Ahmad Wakili da ya sada ni da ku, ni Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku sake kasancewa da mu nan da minti 30 a cikin shirin hantsi inda za mu so da wasu rahotannin. Kafin nan ku huta lafiya.